بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم، ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في السماوات وفي الأراضين، وروحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da bahasinmu mai taken abin da ya hau kan 'yan shi'a a zamanin gaiba ɗin Imam Zaman, muna bahasi ne ko bayani dangane da illa ɗin gaiba ɗin Imam Zaman alaihi salam, inda muke magana dangane da illa ta farko, ma'ana khauf ɗin Imam Zaman da kisa, kamar yadda muka gaya a zaman da suka gabata. Mun kawo hadisai dangane da khawf ɗin Imam na a'imma ɗin Ahlul Bait alaihi salam, sannan kuma muka zo muka gaya muka ce wannan khawf ɗin tana da ɗan kamanceceniya da khawf ɗin Annabi Musa, inda mun ce akwai ababe da yawan gasken gaske wanda suke kama da dangane da Imam Zaman wa'inda suke kama da sauran annabawa. Dangane da Annabi Musa shine khawf a wannan matakin, inda muka kawo ayoyin Kur'ani a zaman da ya gabata dangane da khawf ɗin Annabi Musa, har wala yau muna ƙara gaya wannan khawf ɗin na waliyan Allah ba khawf ba ne wanda yake abin zargi, kamar yadda muka ambata ɗin. To yanzu za mu zo mu ga wasu daga cikin ruwayoyi ko wata ruwaya wanda ta zo a gaibatu Nu'mani dangane da shabaha sosai tsakanin khawf ɗin Imam Zaman da kuma Nabiyuna Musa alaihi salam. An Mufaddal bin Umar, daga Mufaddal ɗan Umar, an Abi Abdullah, daga Abi Abdullah Sadiq alaihi salam, annahu qala, yana cewa inna li sahibi hazal amri gaibatan yaqulu fiha. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa dangane da sahibi hazal amr, ma'ana Imam Zaman ma'abucin wannan al'amarin na ƙiyam, to yana da wata gaiba wanda ake gaya a cikinta. Me yake cewa a cikinta? Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin. Me yake cewa? Fafarartu minkum lamma khiftukum, wannan kenan qabla zuhur ko qabla al-qiyam da zuhur. Fawahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin, shi kuma wannan zai zama ba'da al-qiyam ne kenan, zai zama bayan qiyam ne. Me yake cewa? Na lokacin da na ji tsoron ku, ko farartu minkum, sai na gudu daga gare ku, ma'ana sai na nisanta daga gare ku. Wannan kenan a lokacin gaiba ɗin nan kenan. Imam Zaman ya nisance mu ne a lokacin da ya ji tsoron mu. Tunda dama mun ce a zaman da suka gabata shine illa ɗan gaiban yana daga cikin imtihan na shi'a da sauransu. To wannan a lokacin Gaiba kenan. Imam Zaman ne ya gaya haka. To fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani minal mursalin, sai Allah ya bashi wani hukumci sannan kuma ya sanya shi daga cikin mursalai, ma'ana ya sanya shi daga cikin khalifofin Allah waɗanda suke cika makon risala ta annabi. Ma'ana ya sanya shi daga cikin a'imma na ƙarshe na Ahlul Bait alaihi salam, wanda ta dalilin shi ne al'amarin addini zai tabbata. To wannan hukuncin kenan da aka bashi bayan zuhur, Allah ya tabbatar da shi a matsayin wa? A matsayin khalifansa a bayan ƙasa. Ma'ana sassan nan kuma ya zama shine wa? Shine cikakken khalifansa a doron ƙasa. Wannan baqiyatullah ɗin nan muke magana. A an gani ko? To wannan kenan. Sai na gaba, har wala yau akwai hadith wanda yake ƙara fito mana da sunnoni na annabawa wanda suke kamanceceniya da shi maulan musahibul asri wa zaman, inda za mu gani daga Abi Basir yana cewa ƙala Abu Abdullahi salawatullahi alaihi, daga Abu Abdullah yana cewa inna fi sahibi hazal am sunanun min al-anbiya alaihi salam, kamar yadda muka gaya cewa ma'abocin wannan al'amarin har wala yau maulan musahibul asri wa zaman yana da wasu sunnoni waɗanda suke sunnonin na annabawa ne alaihi salam. Yake cewa sunnatun min Musa ibn Imran, daga ciki akwai sunna ta Musa ibn Imran na Annabi Musa kenan, kamar yadda muka gaya muka ce daga cikin wannan sunna ɗin nan shine wannan khawf ɗin nan. Sunnan Musa khawf ne a lokacin da ya bayan abin da ya faru ɗin nan muka gaya. An gane lokacin da ya ji tsoron mutanensa, an gani akan kaso kashe shi. Wa sunnatu min Isa, sai kuma sunna daga Annabi Musa, wa sunnatu min Yusuf, da kuma sunnan Annabi Yusuf alaihi salam, da kuma sunnan Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gani ko? To ma'ana Imam Zaman duka wa'annan sunnonin sun ta'allaku gare shi, ma'ana yana da irin wa'annan sunnonin na wa'annan manya-manyan annabawan Allah ɗin alaihi salam. Da yake cewa tafsir fa amma sunnatu min Musa ibn Imran fa khaifun yataraqqab. To amma sunna ɗan Annabi Musa alaihi salam shine wannan tsoron da ya kasance yana ji, sannan kuma ya kasance yana muraƙaban wannan abokanan gaba ko maƙiyan nashi. An gani? Wannan shine sunnan Musa alaihi salam wanda mun ga irinta ga Imam Zaman alaihi salam. Yake cewa wa amma sunnatu min Isa, to amma sunnan Annabi Isa, tunda mun ce har da Annabi Isa shi ma yana da irin wannan sunna. An gane? Qala fihi ma qila fi Isa. To Imam Zaman sunnan shi shine me wanda yake kamanceceniya da Annabi Isa, shine ana faɗin abin da ake gaya wa Annabi Isa. An gani? Ana cewa ya mutu kaza da kaza irin wannan. Shi ma haka annabi, shi ma haka Imam Zaman ana cewa ai baya a raye, ya mutu ne kaza da kaza, kamar yadda ya faru ga Annabi Isa alaihi salam. Wa amma sunnatu min Yusuf, to amma sunnan Annabi Yusuf kamanceceniyan shi, fasitru yaj'alu bainahu wa bain khalqi hijaba. Wannan Hijab ɗin da ya samu tsakanin shi da mutane, Annabi Yusuf. Ma'ana yana a cikin mutane amma ba a san wane ne shi ba. A Misra ya kasance annabin Allah ne amma ba a sani ba. Akwai wannan sitar ɗin, akwai wannan katanga tsakanin shi da mutane. Yana rayuwa da su amma ba su sani ba. Haka kuma a cikin ‘yan uwan shi ya rayu da su amma ba su san cewa shi annabin Allah ba ne. An gani? To wannan to Imam Zaman shi ma alaihi salam yana da irin wannan ma'ana, yana rayuwa a cikin duniyar nan, yana shiga kasuwanni, yana mu'amala a cikin duniya irin yadda kowa da kowa yake yi, amma ba za mu iya shakkasa cewa shi ne Imam Zaman ba alaihi salam. An gani? Tunda dama mun san ce gaiba ɗin Imam Zaman unwanin shi ne yake a gaiba, amma shi shaksin shi yana nan. An gani ko? Kamar yadda muka ga a zaman da ya gabata. Mun ce Imam Zaman yana nan a cikin mu, yana raye a cikin mu, amma ba za mu iya shakkasa cewa wannan shi ne Imam Zaman ba. Ma'ana matsayin shi yana nan a matsayin shi na khalifan Allah a doron ƙasa, amma shakkasa shi ba za mu iya ba. Ba za mu iya cewa gashi ba wannan shi ne Imam Zaman, ba za mu iya ba. An gani? To irin Annabi Yusuf kenan alaihi salam. Yana rayuwa da mutane amma ba su san wane, ba su san cewa shi annabin Allah ba ne. An gani? Shi ne yake cewa wa amma sunnatu min Yusufa fasitru yaj'alu bainahu wa bainal khalq hijaban yarawnahu wa la ya'rifunahu. Suna ganin shi amma me? Ba su san shi ba. Na'am, suna kallon misdaƙin shi, suna kallon shi, amma ba za su iya, ba su san wane ne shi ba, ba su san wane shi ba, ba su san me matsayin shi ba. Wa amma sunnatu min Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa yahtadi bi hudahu wa yasiru bi siratihi. To amma sunna ɗin annabin ƙarshe Muhammad dan Abdullah alaihi salam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam menene? Fa yahtadi bi hudahu, yana shiryatarwa ne da shiryansa, wa yasiru siratihi, kuma yana tafiya ne a matafiyar shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan daga cikin irin sunnonin annabawa kenan wanda imamin zaman yake da irinsu. An gani ko? To insha Allah za mu dakata a nan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahlu baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.
Ya ku ɗan uwa nawa, ramin da muke ta tonawa, mu ƙara kaimi da dagewa, alamu suna nunawa a kurkusa za mu cimma ruwa.
Alamomi suna nuna Mahadi zai zo da gaggawa.